Shahararren fitacce wanda aka fi sani da watakan Ado Gwanja. Da farko da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wani tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Idan ka kasance baƙo a cikin wannan tasha mai albarka, ina ƙara roƙonka da kada ka sha'afa, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Idan ka kasance kana bibiyar wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja, ka tabbatar da lallai zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa, musamman ma a salo irin na barkwanci da kuma waƙe mata. Wannan mawaƙi wato Ado Gwanja ba a bar shi a baya ba wajen ganin ya kawo waƙoƙinsa ta salon da yake ganin kamar ya fi masa kuma yake ganin kamar zai ɓalle da shi. Wanda wannan mawaƙi wato Ado Gwanja yana ganin cewa salon mawaƙan Hausa sun fi karkata akan salon waƙoƙin soyayya, wanda shi ya zaɓi cewa idan yin waƙoƙi akan barkwanci. A waƙoƙin da wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya saka a baya bayan nan mai suna War da kuma Cas sun kawo cece-kuce game da yadda ake ganin kamar cewa waƙoƙin nasa suna ɓata tarbiyya, musamman mata 'ya'yan musulmai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin labari akan yadda aka tattauna game da waɗannan waƙoƙi da ya saka a baya-bayan nan wanda ake ganin kamar za su ɓata tarbiyya. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gururrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana kuma ya ba mu damar cewa kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda aka tattauna akan wancan batu na wannan shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin labarin da ya faru akan waɗannan waƙoƙin da ya saka mai suna War da kuma Cas. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Sai an jima.